اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayin Allah masu imani, muna yabo, muna yabawa, muna godiya, muna kirari da jinjina ga Sarki Allah. Muna neman taimakonsa, gafararsa, agajinsa, muna roƙon kariyarsa, ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, kuma wanda Allah ya batar shine bacacce. Muna shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Muna kuma sake shaidawa lalle hakika annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, bawansa ne kuma jakadansa ne. Bayan haka, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah, mafificiyar shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa masu imani, lalle hakika wannan rana rana ce mai girma, rana ce mai dogon tarihi, rana ce mai falala, ranar 10 ga watan Allah, watan 12, watan Zulhajj, wanda a wannan shekarar ta 1447 bayan hijira, wannan ranar ta faɗo daidai da 27 ga watan Mayu, watan 5 na shekarar 2026. Ga mu a filin sallar Idi wadda yake maimaituwa a shekara kamar yadda aka sani. Yanzu haka muna filin sallar Idi, babbar sallah, wato Idul Adha. Wannan ranar Yawmun Nahar, wanda ita ce cikamakin kwanaki 10 nan mafiya falala, mafiya darajar kwanaki a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisai ingantattu tabbatattu cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna habbu ila Allah min hazihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki waɗanda Allah yake son ayyukan ƙwarai a cikinsu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake riɓanya lada akan ayyukan alheri a cikinsu, kamar waɗannan kwanakin guda 10 na farkon watan Zulhajj, wanda kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake faɗi, da kuma Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah a cikin Fathul Bari shi ma yake faɗi, waɗannan kwanakin hatta goman ƙarshe na Ramadan ba su kai su falala ba, idan ana maganar su ta fuskar yininnikan su daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. Babu waɗansu yininnika a duniya mafiya falala kamar waɗannan yininnikan da muka shuɗe su guda 10, wanda yau ne muke cikin cikon na 10. Saboda haka yau ita ake kira Yawmun Nahar, kamar yadda jiya shine Yawmu Arafa, wanda jiya Arafa ranar 9 ga wata ita ce ranar da tafi falala, tafi daraja, wato tafi matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ranar da wato mahajjata suka yi tsayuwar Arafa, wanda mu da ba mahajjata ba aka umarce mu da in mun samu dama, mustahabbi ne, sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu azumci Arafa. Kuma rana ce da ake kiranta da Yawmut Tabahi, ranar da Allah yake banƙaye da bayinsa. Sannan kuma ita ce Yawmu Khizi Shaitan, ranar da ake taɓar da shaiɗan ya rasa inda zai sa ransa, ya gabar yana ihu, ya yamma yana ihu, ya kaɗa ya kudu ya arewa, haka zai yi ta fagauniya tsawon wannan rana, saboda irin yadda ake ba da tikitin shiga aljanna a wannan ranar ta Arafa. Saboda haka ranar da ke biyo bayanta domin godiya ga Allah shine ta zama Yawmun Nahar, wanda ake cewa Yawmul Hajjil Akbar. A cikinta ne yau mahajjata suke yin mafi yawan ayyukansu na hajji, domin yau ne suke baro Muzdalifa su zo Mina, su jifan jamra, su aske kansu, su yanke farce. Sannan kuma a yau ne suke yanka hadayarsu. A yau ne kuma za su taho daga Mina su zo Makka domin su yi tawaful ifada, wanda yana daga cikin rukunnan hajji guda huɗu ko kuma guda biyar. Shi yasa ake kiranta da Yawmul Hajjil Akbar, saboda mafi yawan abubuwan hajji a yau ne ake kammala su. Mu da ba mahajjata ba kuma, domin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa cika wannan ibada ta hajji da kuma yadda ranar take da dogon tarihi tun daga annabawan da suka shuɗe. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar da aka san kissarsa, a wannan ranar ce yayi tadhiya. Don dama ma'anar layya da ake ce mata al'udhiyya min at-tadhiyati ne, wanda at-tadhiyatu kuma shine sacrificing a turance, wato ranar da Annabi Ibrahim yayi sacrificing da ɗansa Mafi soyuwa, babban ɗansa mafi ƙaunatuwa gare shi, a ranar ne ya sadaukar da shi, ya amince, ya yadda, ya gamsu saboda bin umarnin Allah, ya yanka wannan ɗan nasa don neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi ne aka sunnanta mana wannan ibada a wannan ranar, mu ma mu sadaukar, mu yi sacrificing cikin abin da muke da shi, mu sayi dabbobi, mu fuskantar da su alkibla, mu yanka su don neman kusanci wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin hadisin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, wanda yake cikin Tirmizi da Ibn Majah, Nana Aisha ta ce: "Ma amila ibnu adama min amalin yawman nahar ahabba ila Allah min iraqati dam, wa innaha lata'ti yawm al-qiyamah bi azlafiha wa ash'ariha, wa inna ad-dama la yaka'u inda Allah bi makan qabla an yaka ala al-ard, fatibu biha nafsa." Ba abin da ɗan adam zai yi a yau wadda yake mafi soyuwa ga Allah kamar malalar da jini, in ji na Aisha. In kana da hali yau, babban abin da ake so ka yi, kai ta malalar da jini. Kana da damar da za ka malalar da guda ɗaya, malalar da shi. Kana da damar da za ka malalar da guda biyu, malalar. Kana da damar da za ka yanke guda uku, huɗu, biyar, shida, 10, malalar. Kana da damar da za ka haɗa bayan ka yanka kananun dabbobi, raguna, tumaki, kuma ka haɗa ka yanka shanu ko ka soke raƙumi, duk haɗa. Ba abin da Allah yake so a yau kamar dabba, komin tsadarta, komin girmanta, komin irin kiwon da aka yi mata, aka kula da ita, a fuskantar da ita alkibla, a yanka ta, jininta ya malala don a nuna wa Allah girmansa da matsayinsa. Ba abin da za ka yi wa Allah a yau mafi soyuwa gare shi kamar wannan. Saboda haka duk wanda yake da hali, kana da aure, ba ka da aure, lallai in kana da hali kada kai ƙasa a gwiwa. Kar ka yadda yau wannan ranar ta wuce ba tare da ka zubar da jini ba. Haka kuma gobe yawmul kar, ita ma rana ce ta zubar da jini. Haka kuma sauran ayyamu tashrik, domin ranakun zubar da jinin nan ɗaya ɗaya ne har guda huɗu. Ta yi a yau baka da hali, amma gobe ka samu dama. Ta yi gobe ka samu dama ba, jibi ko gata ka samu dama. Yau ranar yanka ce, gobe, jibi, gata, duka ranakun yanka ne. Saboda haka wanda duk ya samu dama a cikin waɗannan ranaku, to ana so ya yi wannan sacrificing, ya zubar da jini domin ya birge Allah, domin ya nemi kusanci ga Allah subhanahu wataala. Kuma mu sani cewa kamar da Nana Aisha ta faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wannan dabbar yadda ka yanka ta haka za ta zo gaban Allah subhanahu wataala. Sannan waɗannan dabbobin ababen hawanmu ne akan siraɗi, kamar yadda ya tabbata a cikin asar. Sannan mu sani cewa wannan jinin da ya zuba, manzon Allah ya ce: "Wa inna dama la yakau inda Allah bi makan." Wannan ibadar ta layya, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya sirrurruka masu tarin yawa a cikinta. Allah ya ba mu albarkarta. Sannan kamar yadda aka sani, yan uwa, mutane suke yi sunaye ɗaiɗai har guda 80 da wani abu a cikin Alkur'ani mai girma, don ya nuna mana girman sha'anin alkiyama, don ya nuna mana wannan ranar ba wasa ba ce. Kuma daga sunayenta mutum yake hararo haɗarinta, domin Allah ya kira ta da yawmul kiyama, ranar tsayuwa, ya kira ta da waqi'a, ya kira ta da yawmul hashir, ranar da za a tara kowa da kowa, ba wanda zai noke ko ya kauce ko ya yi kwana ya ce ba zai zo ba, kowa sai ya zo. In kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda, wa kulluhum ati yawmal qiyamati farda. Allah ya kira ta da yawmul azifa, Allah ya kira ta da yawmut taghabun. Allah madaukakin sarki ya sanya mata duk waɗannan sunaye daban-daban wanda suka haura 80 a cikin Alkur'ani, don ya razanar da mu, mu tanadi, mu mata guziri irin wadda ya dace da ita. Yawmal qiyamati law alimta bi hawlihi lafararta min ahlin wa min awtani, yawmun tashakkakat as-sama'u li hawlihi wa tashibu fihi mafariqul wildani, yawmun abusun kamtarirun sharruhu fil khalqi muntashirun azimu shani. Kamar yadda al-Imam al-Qahtani yake faɗi, rana ce ta balbalin bala'i da masifa, musamman ga wanda bai tinkare ta da wani guzuri ba. Allah ya ba mu ikon yin guzuri domin tadda wannan rana. Haka kuma mu sani a irin wannan munasaba ba mu watsewa ba tare da mun yi tsokaci ko mun yi jan hankali ko mun yi bayani dangane da abin da ya shafi haɗin kan al'ummar musulmi ba, wanda abin da muke nufi da haɗin kan, samar da sauti ɗaya na musulmi, musamman a wannan ƙasar tamu ta Najeriya, musamman a yanayin da muke ciki na matsaloli da ƙalubale waɗanda suka yi mana kaka gida, wanda kuma dukkanmu mun yi ittifaƙi.
Waɗannan matsalolin a ɗaiɗaiku ba za mu iya warware su ba. Mun yadda cewa waɗannan ƙalubalen, idan kowa ya tsaya inda yake, ɗan ɗariƙa yana nan a inda yake, ɗan Izala yana a inda yake, ɗan gargajiya yana a inda yake, ɗan salafiya yana inda yake, ba tare da mun yi taimakekeniya ba, ba yadda muka iya, la qibala lana biha. Waɗannan matsalolin sai dai su cinye mu mu duka, kamar kuma yadda muka gani cinye mu suke da kaɗan kaɗan, yauman ba da yau. Saboda haka dole a irin wannan munasaba wanda take haɗa fuskoki daban-daban, take haɗa ƙungiyoyi da mazhabobi da fahimtoci daban-daban, a riƙa jan hankalin al'umman musulmi domin samar da ko mahimmancin samar da wannan sauti ɗaya na musulmi wanda muka yi amanna, muka yi imani idan an samar da shi, ko shakka babu zai share mana hawayenmu. ‘Yan uwa, muna da ƙalubale, an kai mu ƙasa ta dukkan fuskoki. A siyasance yanzu maganar da ake, an riga an kai mu ƙasa. A siyasance mu al'ummar musulmi na arewacin Najeriya mun je ƙasa, 'yan amshi shata ne mu. Kuma ba yadda za a yi mu farfaɗo sai ta hanyar samar da wannan sauti ɗaya. Ba mu da ajanda, ba mu da plan, taron yuyuyu ne. Ajandar da plan kuma wannan sauti ɗaya shi zai iya samar da ita. Saboda haka a siyasance an kai mu ƙasa. Ta fuskar economically an kai mu ƙasa. Ta fuskar economy, tattalin arziki, an kai mu ƙasa. Duk policies wanda suke fitowa daga gwamnati na tattalin arziki ba wanda suke taimakon mu ba ne a addinin mu ko a al'ummar mu ko a yanayin mu. Duk galibin policies da ake fitarwa rusa mu suke, ba inganta mu suke ba, karya mu suke, ba taimakon mu suke ba. Musamman yanzu halin da ake ciki, wato dangane da noma, wanda noma shine abin da, noma ita ce abar da wannan yankin na arewacin Najeriya yake alfahari da ita. Masana sun tabbatar abincin da ake shigowa da shi daga ƙasar waje, abincin da ake shigowa da shi daga ƙasar waje, masaran nan da ake kawo ta daga ƙasar waje wadda bata kai tamu da ake nomawa a cikin gida inganci ba, kowane buhu ɗaya a yanda ake shigowa da shi yana tashi a naira 100,000 da ɗoriya. Kowane buhu ɗaya. Haka masana suka bincika suka tabbatar. Kowane buhu ɗaya ana shigo da shi a abin da ya haura naira 100,000. Amma sai a zo a karya farashin a sayar da shi a naira 30,000 saboda a rusa manoman cikin gida. Me yasa? Me yasa? Menene reason? Suwa za su cutu idan noma ta karye a wannan ƙasar? Su ne al'ummar wannan yankin, domin ba su da abin da ya wuce noma. Saboda haka wannan policyn na shigo da abinci, dama an shigo da shi ne don siyasa. Wato an shigo da shi ne ba wai don a taimaki talaka ba, sai don gwamnati tana ganin idan abincin ya ci gaba da tsada, to akwai ƙalubale, akwai matsala, to bari a shigo da shi. A maimakon a inganta harkar taki, a shigo da taki a karya farashinsa, manoma su same shi cikin sauƙi, a shigo da kayayyakin noma na zamani, domin nomar da muke yi noma ce ta gargajiya wanda aka yi ta shekaru 50, 60, 70 da suka wuce a baya. A zamanance an daina irin wannan nomar. Irin wannan nomar ba komai a cikin ta banda wahala da talauci da faɗuwa. Saboda haka a inganta nomar a zamanance, manoman su farfaɗo, in ya so a ja hankalinsu cewa yadda suka samu adawat, suka samu taki, suka samu sauran kayan noma a sauƙaƙe, su ma su sauƙaƙa wajen wato farashin da za su sai da abinci. Sai ba a yi haka ba, sai a shigo da abincin da tsada, kuma sai a karya farashinsa, a sa subsidy don a hana shi ya yi motsi. Saboda haka manomi ya kashe miliyan 1 ya yi noma, ƙarshe abin da ya samu in ya kai shi kasuwa bai wuce 500,000 ko 600,000 ba, baɗi in ba zai nomar ba. Yanzu shine abin da yake faruwa. Shi kuma wannan policyn da aka ɗauko ba ɗorewa zai yi ba, na wucin gadi ne don cimma wani muradi ne. Da zarar an cimma wannan muradin, shikenan siyasar ta kare. To wannan ƙalubale ne wanda inda muna da gata, muna da sauti ɗaya, wannan ƙalubale 'yan siyasa ba za su iya da shi ba, domin ta kansu suke yi ba ta mu ba. Saboda haka ba wanda a cikinsu zai iya tsayawa ya kalli gwamnati ya ce ga abin da ya dace. Amma inda muna da sauti ɗaya, za a je a zauna a teburin tattaunawa, a zube wannan matsalar a faifayi, a tattauna ta. Me yasa ake haka? Menene manufa? Ina ake so a je da wannan? To saboda haka waɗannan maganganun dole mu riƙa bayyana su, domin mu ba maslahar kanmu da kanmu muke gani ba. Kullum abin da muke dubawa maslaha ta al'umma. Galibin matsalolin da muke tattaunawa a kansu, har muke sa kafar wando da wasu, har wasu suke jin haushinmu, inda don karan kanmu ne, wallahi ba za mu tattauna su ba.
Amma duk lokacin da ya zama kai matsalar ka kawai ka sani, kanka kawai kake dubawa, to ka zama shedan. Domin shedan shine shugaban yan ananiya, shi yasa kalmar ana a bakinsa aka fara jinta. In da ya zama kai kanka ka sani, in jifa ya wuce kanka ya fada kan kowa, in matsala bata shafe ka ba ta game kowa, ka zama shedan. Haka shedan ya ce: "Ana, ana, ana khairun min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Ka ji tushen ananiya a duniya, selfishness, san kai, ya zama kai kanka ka sani, wannan shedanci ne. Duk mai wannan akidar dan uwan shedan ne, dan uwan Kabila ne, dan Annabi Adama, wanda wannan san kan ya kai shi ga ya kashe dan uwansa, ya zama dan wuta, aka ci gaba da tsine masa tashin alkiyama. Wannan san kan, in ka bibi tarihinsa, ba wani mai wannan da ya kwashe lafiya, kamar yadda Allah ya ta bamu labaran su: "Inna balawnahum kama balawna ashabas sabt iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin wa la yastasnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarim fatanadaw musbihin." Duk abin da ya sa su a wannan son kai, kar wani ya karu sai su, kar wani ya samu sai su. Saboda haka, wato yan uwa masu girma, wannan yana nuna irin matsalar da muke da ita. Sannan ilamiyan, ta fuskar media, an riga an kai mu ƙasa. Abin da aka ga dama ake faɗi a kanmu. Duk rahoton da aka ga dama mara kyau ko mummuninsa ana iya wallafawa a kanmu. Mu al'ummar musulmi a wannan yankin na arewacin Najeriya, duk yawan mu ba mu da wata kafa ta midiya guda ɗaya wanda za a ce wannan kafar tamu ce, mu muke da ruwa da tsaki a kanta. In wani ya mana ɓatanci ko ya mana sharri ko ya mana ƙage ko ya mana yarfe, za mu iya fitowa turu wannan kafar mu kare kanmu. Mu addinin mu bai yarda mu ɓata kowa ba, bai yarda mu shaci faɗi ko sharri ko ƙage ko ɓatanci ma kowa ba, amma kuma addinin mu bai ce mu zauna mu zuba ido masu ɓatanci su ɓata mu ba. Dole mu kare kanmu. Muna da masu kuɗi. Idan ana maganar manyan 'yan kasuwa, ba ma wai a Najeriya ba, a yankin Afirka, daga cikin mu suka fito. Amma wannan bai amfanar da mu komai ba, saboda ba mu da sauti ɗaya. In kai ɗan Izala ne ka tunkare su a matsayinka na ɗan Izala, ba za su saurare ka ba. Idan kai ɗan ɗariƙa ne ka je da sunan ɗariƙa, ba za su saurare ka ba. Amma wallahi ba yadda za a yi al'ummar musulmi ka umma a matsayin al'umma ta tunkare su ba su saurare ta ba. Dangote namu ne, Abdulsamad namu ne, banda sauran gaggan masu kuɗi wanda an yadda masu kuɗi ne a matakin ƙasa da ma matakin ikilim da ma matakin yankin Afirka gaba ɗaya. Amma wannan bai amfanar da mu ba. Kafa guda ɗaya ta midiya, kafa guda ɗaya wanda za a ce wannan tasha ce a duniya, an yi recognizing ɗinta, an yadda tasha ce, in ta harba wani abu ko ta saki wani labari zai game duk duniya za ta gani, ba mu da ita a matsayin al'ummar musulmi. Sai ka koma ka ga abokan zamanmu Kiristoci nawa suke da su. Sun samu duk wannan kafofin saboda suna da sauti ɗaya. Yanzu su ne masu ba da labari fa game da mu, su ne masu wallafa bayani a kanmu. Da haka duk abin da aka yarfa mana ko aka jefa mana, ba yadda za mu. Duk waɗannan abubuwan, matsalolinmu na tattalin arziki, matsalolinmu waɗanda suka shafi ilam, matsalolinmu da suka shafi siyasa, wallahi billahi tallahi a ɗaiɗaiku ba za mu taɓa warware su ba. Kuma duk wata al'umma da muke ganin ta ci gaba, ta haɓaka, ta zauna lafiya, ba ta samu wannan abin da ta samu na ci gaba ba sai da ta samu wannan sauti ɗaya. Kuma wannan sauti ɗayan ba abin da yake nunawa illa ta'awun, taimakekeniya, mu haɗu mu ƙarfafi juna don mu fita daga matsalolinmu. Domin wayannan matsalolin ba su san wane ɗan kaza ba ne, wane ɗan kaza ba ne. Matsaloli ne da in suka zo za su game kowa. Kuma haɗuwa don a kawar da waɗannan matsalolin baya nuna ɗan Izala ya koma ɗan ɗariƙa ko ɗan ɗariƙa ya koma ɗan Izala. Sannan abin takaici shine mukan haɗuwa akan waɗansu umur tafiha, akan wasu abubuwa na shirme wanda ba za su amfanar da al'umma da komai ba, sai mu manta da bambance-bambancen tsakaninmu idan harkar cika aljihu ne. A wajen cika aljihu da buƙatun kai da kai, duk waɗannan ƙungiyoyin kana iya ganin su sun haɗe saboda biyan buƙatar kansu. Amma yanzu maganar da ake a haɗu saboda maslahar al'umma, wannan shi ne yake gagarar su. Da an ce a zo a haɗu saboda maslahar al'umma, sai wannan ya lauye, sai wannan ya zame, sai wannan ya jefi wancan, sai wannan ya jefi wannan, sai a koma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana na alfahari, kowa ya riƙa alfahari da abin da yake kai, kamar inda Allah ta'ala ce mana: "Wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun." Sai kowa ya dinga nuna shi wani tsarkakakke ne. In dan dariƙa ne, ya ce ai shi ba yanda za a yi ya haɗu da ami wanda yake mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, a matsayinsa na wanda ya samu tarbiyya, a matsayinsa na muridi.
Saboda haka ba zai haɗu da wanda yake da gurɓatacciyar zuciya ba. In shi wannan ne, shi ɗan Izala ne, ya ce shi ma ba zai haɗu da ɗan bidi'a ba. Wannan ya ce ba zai haɗu da maƙiyin Annabi ba. Wannan ya ce kaza, sai su ta fito da kalmomi na shedanci. Sai kowa ya koma tsarkake kansa, ya riƙa nuna shi ne wani zaɓaɓɓe, shi ne wani na Allah, alhalin dukkan mu addinin mu shine Musulunci. Duk abin da zaka kawo shi mai kyau a cikin ƙungiyarka, in kai ɗan ɗariƙa ne, in kai ɗan Izala ne, duk wani abu mai kyau yau da ake gadara da shi a cikin Izala, credit ɗin fa ba na Izala bane, ba Izala ta zo da shi, Musulunci ya zo da shi. Duk wani abu kuma mara kyau da zaka ce kana yaƙi da shi, dama ba daga wajenka bane, dama Musulunci ya yaƙe shi. Idan kai ɗan ɗariƙa ne, duk abin da zaka kawo in dai na gaske ne mai kyau, to asali Musulunci ya zo da shi. Duk wani abu da zaka ce kana faɗa da shi mara kyau, dama asali Musulunci ya yaƙi wannan abu. Saboda haka falalar gaba ɗaya ta Musulunci ne. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Kuma an je lahira ba abin da za a tambaye ku sai Musulunci, ba kuma abin da zai fishe ku sai Musulunci. Shine addinin da duk annabawa suka zo da shi, shine kuma addinin da cikamakin annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Saboda haka Musulunci shine addinin da Qur'ani ya zo da shi. Wa asluhu alquran wal hadisu fa kullu ilmin minhuma mawrusu. Asalin Musulunci shine Alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai riko da wannan, baka buƙatar sai ka jingina da ƙungiyar wani ko ɗariƙar wani. In ka haɗu da Allah akan wannan, kai ne mai rabo, kai ne wanda ka tsira, domin dama Allah ya ce: "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Saboda haka Musulunci shine abin da ya kamata duk wani mai tunƙaho ya yi tunƙaho da shi. Kuma alhamdulillahi, kiraye-kirayen da muke sun yi nisa. Ba zan buɗe muku duka ba, amma wannan tafiya ta yi nisa. Akwai abin da muke jira, shi yasa aka ji mu shiru na tsawon lokaci. Kuma kafin sallar nan bai wuce da kwana 3 ba, wannan izini, wannan dama da muke nema, mun riga mun same ta, an ba mu ita a rubuce. Akwai abin da muke shiryawa wanda wallahi duk musulmi wanda yake fatar alheri ma wannan al'ummar zai yi dariya da murmushin farin ciki idan wannan abun ya tabbata. Akwai abin da muke shirya wanda duk wani musulmi wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yake son ya ga wannan al'ummar ta shallake, ta tsallake matsalolinta, zai ji daɗi, zai yi farin ciki. Shirye-shiryen sun riga sun yi nisa, wato abubuwan da ake so a gabatar da izinin Allah subhanahu wataala sun riga sun kankama. Waɗanda duk suka jajirce, su Professor Ibrahim Ahmad Makari, wajen a ga cewa wannan ya tabbata, domin abu ne wanda yake buƙatar kuɗi, abin da zai faranta maka rai, ya nuna wanda suka yi wannan yunkurin da gaske suke, abin da suka tabbatarwa Action Plan Committee cewa duk proposal ɗin da za a kawo, mutum ɗaya from Makari ya ce duk proposal ɗin da za a kawo, in dai bai wuce miliyan 10, 20, 30 ba, to baya buƙatar a tambayi kowa, shi zai ɗau nauyin wannan daga aljihunsa a gabatar da wannan. Amma in ya tafi can yana buƙatar miliyan 100 ko kaza, to wannan kuma shine za a rarraba, wane kawo kaza, wane kawo kaza, a ga yadda za a samu mutum huɗu, mutum biyar, a haɗa waɗannan kuɗaɗe don a gabatar da wannan abin da ake so. Kuma wannan, kamar yadda nace, zai faranta ran duk wani musulmi. Saboda haka wannan yunkurin, kamar yadda nace, ba mu fara don mu daina ba, kuma ba mu ɗauka don mu sauke ba. Kuma idan akwai wani abu bayan neman yardar Allah da kuma ganin wannan al'ummar ta fita daga matsalolinta, in akwai wani abu a cikin wannan al'amari koma bayan haka, to wannan abun Allah ya hana shi. Idan akwai wani abu na san shahara ko san ɗaukaka ko san girma bayan wannan al'ummar ta samu tsallake matsalolinta, to wannan buƙatar kowace iri ce Allah ya dakushe ta, Allah ya hana ta. Saboda haka wannan al'amari Allah yana taimakonsa, saboda Allah ya ga zukatan waɗanda suka sadaukar akan wannan abu. ‘Yan uwa, sakonmu wato na ƙarshe shine mu sani cewa yau rana ce ta farin ciki da kuma jin daɗi da walwala, amma ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki ya shar'anta. Saboda haka ku sa ido akan 'ya'yanku maza da mata dangane da irin shigarsu da kuma kai komansu. Kar a yi amfani da wannan munasaba wajen wato faɗawa ko aukawa cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya idinmu ya zanto walwala, ya zanto farin ciki, ya zanto taimakekeniya a tsakaninmu. Kuma mu sani cewa layya aba ce mai sauƙi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce layya ba wani abu ne illa wannan yankan na ibada wanda mutum zai iya yanka dabba guda ɗaya shi da iyalansa. Ko matanka huɗu ne, 'ya'yanka 40, kana iya yanka dabba guda ɗaya, shi kenan ku ci daga abin da ya saukaka daga wannan dabbar, ku gode wa Allah subhanahu wataala. Ba wani abu ne da zai sa ka ka je ka yi wa kanka arin gizan bashi, ko ka je ka sa kanka a cikin matsalar da za ka zo ka shiga ƙaƙa na kayi bayan sallah ta wuce ba. Saboda haka Kowa ya yi abin da zai iya. Wanda yake da damar da zai yanka ko 100 ne, yana da kyau ya yi. Bayan ka yanka ƙananun dabbobi, ka haɗa da manya in kana da dama kai. In baka da damar da zaka yanka dabbar ma kwata-kwata, to ka gode wa Allah subhanahu wataala da ya baka aran rayuwa har ka halarci waɗannan lokuta masu albarka. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya ji kanmu, ya mana rahama. Abinda Allah ta'ala yake yi na tukuici wa bayinsa ta hanyar 'yanta su, ta hanyar ba su aljanna a wannan rana, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya 'yanta mu, ya ba mu aljanna. Akwai ɗimbin bayin Allah masu buƙatar addu'o'i da suna nan da yawa, muna roƙon Allah ya biya musu bukatunsu. Akwai ɗan uwa wanda gab da zan fito ɗin nan ma ya turo mun sako cewa don Allah a roƙa masa, ƴan uwa su sa shi a cikin addu'a, yana cikin matsaloli, yana roƙon Allah ya fitar da shi. Wanda ya ce yana cikin matsaloli na tattalin arziki, na matsaloli da suka shafi harkokinsa na yau da kullum suna ta durƙushewa, yana roƙon ƴan uwa da bakunan ku masu albarka a wannan munasaba mai girma, dan Allah ku sa shi a cikin addu'a, Allah ya yi masa matsalolinsa. Akwai mara lafiya wanda ya kwana biyu yana fama da ita, shi ma yana roƙon ku ku sa shi a cikin addu'a. Akwai wan fika Alhaji Tasiu Gambo, wanda shi ma ya kwan biyu yana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah bi mannihi wa judihi wa karamihi, Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Akwai ƴan uwanmu da yawa wanda suka riga mu gidan gaskiya, bara muna tare da su a irin wannan mahaɗa, amma bana Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauke su daga cikin mu. Muna roƙon Allah ya sa sun tafi a sa'a, Allah madaukakin sarki ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Cikin wanda ya kamata mu sa a cikin addu'a akwai Dr. Ali Adamu Tikau, wanda ni ma ina da rago na layya, kuma ya aika min da rago wanda ya kamata na yanka a filin idi, yana neman ku sa shi a cikin addu'a da bakunan ku masu albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka masa da alheri da sauran wato mabukata, wanda kuma akwai limamai ba ni kadai ba da yawa wanda wato ya musu wannan gata. Akwai ma limamin da da taure zai yanka a wajen idi, kuma amma cikin ikon Allah subhanahu wataala aka aika masa da rago. Har nake cewa to Allah ya sa wannan limami kar ya fita daga giya, ya saki layi a kan mimbari, ya shiga wani abu daban saboda jin daɗi da murna da farin ciki. Ka san mutumin da zai yanka taure, aka aika mai ƙaton rago aka ce ya yanka, in ba a yi wasa ba sai ya je kan mimbari kuma ya fita a giya, ya kama barin zance, ko ba haka ba, ya fara wasu maganganu. Kuma fa Allah madaukakin sarki ya kafa sunna mai kyau, kuma ya yi abin da ya dace, ya yi abin da ya kamata, ya samu mashawarta na ƙwarai. Allah ya saka musu da alheri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya amsa, Allah ya karɓa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki.
Akwai yaro ba shi da lafiya, ya ba da sadaka.
Akwai wanda ya aiko cewa wannan sa a asusun Muslim Umma, akwai yaron da ba shi da lafiya, kuma kamar yadda aka sani duk shekara a Muslim Umma muna tattara fatu na layya ga waɗanda suke membobinmu, cewa wannan hakki ne na Muslim Umma. In baka iya ba da fatar ba, ko akwai waɗanda kake bawa, kamar iri na ina da wanda nake bawa, amma sai in ba su fatin, kuɗin fatin kuma sai in tura maimakonsa ko madadinsa a Muslim Umma. To in kana da wanda kake ba su, za a iya maka kuɗin su, sai ka tura wannan kuɗin a Muslim Umma ka ba wanda ka saba bawa. Saboda haka dai wannan fatu suna mana abubuwa da yawa a asusun Muslim Umma. Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah, kuma muna gode ma 'yan uwa, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alheri. Duk waɗannan abubuwa da ake ana yin su ne daga abin da kuke bayarwa na taro da sisi da kuma irin abubuwan da ake alayya na wannan fatun. Shi yasa a tsarin Muslim Umma mun daina cire hula a zaga da suna ana neman taimako. Ina faɗi a karatunmu na ƙarshe da muka yi na majalisi kafin sallah, wanda daga nan muka tafi hutun sallah, cewa a sati 2 da suka wuce a Kano na kashe kuɗi ya tinkari 250,000, wanda aka sai kayan sauti ingantattu da waɗansu abubuwa da suka shafi harkar karatuttuka, wanda wannan kuɗin kai tsaye daga asusun Muslim Umma aka cire shi aka yi, ba tare da an tuntuɓi wani ko an roƙi kowa ba. Saboda haka lallai Muslim Umma tana da mashari, tana da abubuwa da yawa wanda take so ta a gabatar da su, kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala da taimakon Allah da gudumawar da kuke bayarwa, waɗannan abubuwan za su tabbata da izinin Allah. Akwai abin da muke shirin gabatar da shi in Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda, wanda zai faranta mana rai, zai faranta wa duk wani musulmi rai, kuma zai share mana hawaye. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana duka kuma a ƙarƙashin Muslim Umma, duka kuma a cikin abin da ake bayarwa na taro da sisi. Da haka muna roƙon ƴan uwa da su ci gaba da jajircewa wajen ba da wannan gudumawa, wajen ba da wannan taimako. Kuma wuraren kai sadakar fatun nan, akwai majalisunmu na tsohuwar kasuwa inda muke gabatar da tafsirin Ramadan, akwai kuma masallacinmu na Juma'a na Madaki Baba wanda yake can Rest House, akwai kuma masallacinmu na Samar Islamic Center wanda ke filin jirgi, akwai masallacin na Aisha Bintu Siddiq da ke tsohuwar kasuwa. Duk waɗannan wurare ne da ake tattara waɗannan fatu. Akwai kuma ƙofar mai martaba marigayi Alhaji Muhammad Atiyaye wanda yake bayan Gammande, shi ma yana cikin wurare da ake tattara waɗannan fatu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya taimaki dukkan masu taimakawa. Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sanya idinmu ya zanto farin ciki, ya zanto walwala. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka, Allah ya taimake mu da taimakonsa, ya rufa mana asiri da falalarsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.